أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna godiya yau Juma'a 11 ga watan Zulqa'ida shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ta yi daidai da 9 ga watan Mayu shekara 2025 shekara ta miladiya. To a cikin wannan yini muna karanta wannan littafin Mukhtasar na Khalil ibn Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Wannan mazhab din da an gina shi na koyi ga magabata salihai, kamar yadda ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake cewa fi ittiba'i salaf as-salih wan najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu wa istikhraj ma istanbatuhu. Wato tsira ga wannan al'umma shine koyi ga salihai magabata, kuma su suka fi cancanta ai koyi da game da abubuwan da ake ta'wili, hakanan kuma abubuwan da ake istinbati, ake istikhraj, ake fitar da hukunce-hukunce. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhab na Malik mazhab na mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a a cikin shi. Kuma mun san yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam ya yi gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, da kuma kowace bid'a fata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata wanda yake babu bid'a a ciki, to gashi ga wannan mazhab, Allah ya ba mu iko riko da shi. To har yanzu dai muna magana a khul' babi ko littafin da ke magana kan khul'i. Khul' shine mace ta bada wani abu na dukiya zuwa ga mijinta don su rabu ba tare da ko alkali ba. Matukan ya karɓi wannan dukiya akan ya yarda su rabu da wannan karɓan da ya yi, ta saku. To yau muna cikin masail na khul', mun tsaya inda aka ce wa inna ma yanqati'u bi sihhatin bayyina. An ce in mutum ya sake mata fi maradil mahuf, ciwon da ake tsoron mutuwa, kamar yau mutum ya kama ciwon kansa mai tsanani, ko ya kama ciwon sida, yanzu ana mutuwa? AIDS shi ne na ce ana mutuwa? Tuberculosis ana warkewa. To ciwon da yake to kamar chronic heart failure, mutum na da ciwon zuciya, zuciya ta yi rauni ƙwarai ya kumbura, ko yana da ciwon kidney ana mai dialysis, ko irin wayannan cututtuka, liver cirrhosis, hanta shi ta lalace, ana tunanin mutuwa. To irin wayannan cututtukan nan mutum na da shi ya sake matar shi. To in ya sake matar shi, matar ta saku amma za ta yi gadon shi. Za ta yi gadon shi. In ita kuma ta riga shi mutuwa, ba zai gadon ta ba, domin yana da zaɓi ya yi gadon ta, ya sakar da gadon shi. Saboda haka ce inna ma yanqati'u bi sihhatin bayyana. To wannan hukuncin yaya zai iya wato yankewa? Sai in ya warke shi mijin, Warkewa bayyana wanda masanan lafiya suka ce wane ya warke. To in ya warke, bayan ya warke ɗin nan bayyanannen warkewa, sai ya zo ya mutu, to ba za ta gadon shi ba. Haka nan shi ma ba zai gadon faɗa ba. To ce walau sahha, to in bai da lafiya kuma sai ya zo ya samu lafiya, thumma marida, bayan ya samu lafiyar nan kuma sai ya sake wani rashin lafiya, fa talaqaha thaniyatan, ya sake sake ta na biyu. Sakewar na farko shine bai da lafiya ya sake matar shi ko, thumma sahha, ya sake matar shi bai da lafiya ko, kun san ba zai gadon ta ba ko, kuma ita za ta yi gadon shi ko, sai ya zo ya samu lafiya. Bayan an samu lafiya shikenan gado tsakaninsu ya tabbata ba, ya an kore shi ko. To amma me ya faru? Da ya samu lafiyan nan kuma sai ya sake yin wani rashin lafiya. A cikin wannan rashin lafiya na biyu, fatallaqaha thaniyatan, ya ƙara mata igiyoyin saki. Lam tarith illa fi iddatil talaq al-awwal. To in ta zo ta mutu ba za ta yi gadon shi ba, sai dai in tana nan cikin iddan sakin farko ne, ba ta ƙare iddan ba, to za ta yi gadon shi. Domin sakin farko shi ne saki wanda ya yi shi cikin lokacin ana tsoron zai mutu, tana gadon shi. Wal iqraru bihi fihi, haka nan duka wanda yi iqrari ya itirafi bihi, wato da sakin nan da yi mata fi saha, ya yi kirarin cewa shi da ya sake ta lokacin lafiyar shi kalau, domin ko yana so ya haramta mata gadon shi, domin lafiyar shi kalau ba yadda za ta gadon shi ko. Sai ya ce a'a, sai ya kirari ya ce a'a, ni na sake ta ne ko shi ya sake ta ne fi siha, lokacin da tana lafiya, fihi ai almarad. Wato wanda ya wannan ikirari ka insha'ihi, misalin wannan ka insha'ihi, kamar wanda ya ƙara ƙirƙiro saki ne cikin rashin lafiya, za ta yi gadon shi ba zai gadon ta ba. Wal iddatu min al iqrar, to shi za ta yi idda daga ranar da iqrari cewa ya sake ta amma yana cikin ƙoshin lafiya. Walau shuhida ba'da mautihi bi talaqihi faqad talaq fil marad. Walau shuhida ba'da mautihi, wannan bawa Allah ya sake matar shi amma yana tare da ita, ba a san cewa ya shake ta ba, kuma suna mu'ashara zaujiya, suna zaune, sai bayan ya mutu sai aka zo da shaidun cewa ya sake ta. Faqad talaq fil marad. To hukuncin matan nan da aka gane yanzu cewa ya sake ta, to kamar wanda ya sake ta ne cikin rashin lafiya, ma'ana za ta yi gadon shi. Me matsalar shi? Ya sake matan nan ko da sake uku ne, amma ya ci gaba da mu'ashara da ita, wato ya ci gaba da zamantakewan aure da ita, to wannan yana kaman wanda ya abin nan, wanda ya saki ne cikin ciwon lafiya. To wa in ashhada bihi fi safarin thumma qadima wa wati'a wa ankara shahada. Mutum ne yana tafiya da mutane sai ya ce musu ya sake matar shi, ya ba da shaidan cewa sake matar shi. Thumma qadima, da ya zo gida ya dawo daga tafiyar shi, wati'a, sai kuma ya take ta. Wa ankara shahada, aka ce to ai ka a gaban mu ka ce muna lokacin da muke tafiya ka ce ka saki matan nan, ya aka yi kuma yanzu ka zo ka take ta? Ya ce ƙarya ne, ban yi wannan shaidar ba. Shi na ka ce furriƙa, sai a raba tsakaninsu.
Wala hadda, amma ba za a yi musu haddi ba. To ma wurin nan wala hadda din ne ya ce wala hadda alaihi, ba haddi akan shi. Wastushkila, cewa kada a mishi haddi hukunci ne na Malik, amma ustushkila, malamai sun rasa, ya kawo musu iskali, adami haddihi, ya za a ce ba za a mai haddi ba, ma al-hukum bi muqtada shahada, amma an yi aiki da shaidar cewa lalle a raba su tunda ya take ta cikin iddata. Wa ajaba Ibn Mawaz, Ibn Mawaz ya ce bi annaha lamma kanat ta'tad min yawm al-hukm, ya kasance ne domin iddata daga ranar da aka yi hukunci ne bil firaqi, a raba su, kana kaman wati'a zawjatahu, to yana da hukuncin kaman wanda ya taki matar shi ne, tunda sai da ranar da alkali ya ce a raba su, an yi aiki da shaidan mutane, shaidar da inkari an yi aiki da ita, tunda an ce a raba su, wato ya taki matar shi tana cikin iddan saki, aka ce a raba su, amma kuma sai Malik ya ce babu haddi. To me tafsirin wannan? Ibn Mawaz yake cewa abin da ya sa wannan hukunci yana fara aiki ne daga lokacin da alkali ya ce a raba su. To kun ga takin da ya yi kafin a yi hukuncin ne ko? To tun da kafin a yi hukunci ne, kamar wanda ya take matar shi ne, wannan shubha za ta sa ba za a mishi haddi ba. Wa ajaba al-Abhari, shi kuma al-Abhari mai ya ce bi annahuma ala hukmi az-zawjiyya, su ma suna kan hukuncin ma'aurata, ila al-hukm bil firaq, har zuwa lokacin da aka yi hukunci a raba su, bi dalilin i'tidaliha min yawm al-hukm, domin ko bihi hukuncin da aka yi ce iddata za ta fara ne daga ran da aka yi musu hukunci, ba daga ran da ya shaidan ya sake ta ba. Saboda haka ba za a yi mishi haddi ba don wannan shubha cewa ya aure ta, ya take ta cikin abin nan. Wannan abin da muke gaya muku shine fiqhu. Hadha huwa al-fiqh. Fahimta, falawla nafara min kulli firqatin, shine fiqh. Wannan hukunci la tajiduhu fil Qur'an, wannan hukunci la tajiduhu fil ahadith, dukansu ina zaka same su? A fiqihu magabata. Shine fiqihu furu'. Saboda haka kutubut tafsir ba kutubun fiqh ba ne, dan ba mai tafsiri da zai zo maka wannan tafasil cikin tafsirin shi kuma zai fita daga aya, ko kuma haka ba. Kutubul hadith ba kutubul fiqh ba ne, ko da yake wayansu kamar Sheikh abin nan Al-Bukhari da Muslim yubawwibuna al-ahadith tahta abwab al-fiqh, amma littafin ba littafin fiqh ba ne dan babu furu'i, ƙananan abin nan. Mutum ne ya zo tare da abokan shi ya ce kai matan nan ina muku shaida na sake ta, kuma wani abubuwan sun faru fa, shi za ki zo ana fatawa, ya ce ya saki wannan mata. Suna kallon shi, da ya dawo daga tafiya sai kuma shiga ɗakin ce take ta. Sai aka zo aka ce to ai kai ka ce muna ga mu shaidu ka taki matan nan, sai a ya inkari, ya ce a ya inkarin wannan. Alƙali aka ce a raba su domin ya take ta tana iddan sakin da ya mata. To amma tun da ya yi ikirari ya take ta, ya magana haddi? Sai Malik ya ce babu haddi a kan shi, domin mai shubha cewa ba matar shi ba ne ya tabbata ne bayan alkali ya ki karɓan shaida shi, ya karɓi shaidan mutane, a lokacin ne ta zama ba matar shi ba. Saboda haka a lokacin da ya take ta nan, ko da yake ba matar shi bace, wannan shubha ta ce za a raba su, amma ba za a yi mishi haddin yayi zina ba. Kun gane? Shine fuqaha. In ba fuqaha ya za a yi mu gane hukunce hukunce? Saboda haka wayannan mutanen nan sun batar da mutane, sun bace su kansu, sun bace, kuma suna batar da mutane na inkarin fiqihu. Sannan fiqihun nan ya zo muna na magabata a mazhabobi guda huɗu, na Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i da Ahmad. Akwai Dawud az-Zahiri, yana da mazhab amma ba a kula da ita don wautar da ke cikinta, wauta.
Malamai ma ba su itibarin mazhab ce, wauta ya yawa ciki. Al-Thawri, Sufyan al-Thawri yana da mazhab indasarat, Layth yana da mazhaba indasarat. To duk wayannan mazhabobin salaf da yake ba su samu albarkan su banzu ba har zuwa yanzu, Allah da kanshi ya shafe su. Yau kuskure ne ka ce a'a kana neman mazhab Thauri ka yi hukunci da ita, domin bata tabbata ba mutawatiran, sai dan fitina kake so. Su wani mazhab ne suka tabbata wa mutawatiran? Su ne wayannan guda huɗu. To sun wayannan hudun daidai suke? A'a, ba daidai suke ba, kamar yadda yatsunka ba daidai suke ba, wata tafi wata. To cikin wayannan mazhabobin nan guda huɗu wace ce tafi? Bi ijma'in malamai, mazhab na Imam Malik tafi inganta a usulul fiqh ɗinta da kuma furu'inta bi ijma'in malamai. Dan me? Ko da daraja da falalan Madinatul Munawwara, kuma nan ne markaz na malamai tun daga sahabbai tabi'ai. Bayan wayannan duka dalilai, muna da abun da zai ruɗa mu mu zama wai har ga hanya mun kauce? Ba mu da abun da zai ruɗa mu sai dai abu ɗaya: jahilcin mu da jahilcin masu kiran mu. Saboda haka yau in kana sauraron malami yana ba da fatawa, ba yana wa'azi ba, akwai bambancin fatawa da wa'azi. Wannan hukuncin mutumin nan da ya sake matar shi a gaban mutane ya dawo gida ya take ta, hukuncin shi shine fatawa na fiqihu. Amma wa'azi, jama'a ku ji tsoron Allah, ku daina zina, ku daina kaza, wannan wa'azi ne, wannan kowa na iya yin shi. Ɗan ƙaramin yaro ma na iya yi, karuwa ma na iya wa'azi, kowa ta yi. Ai mana. Eh? Sosai. Kowa na wa'azi. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Kowa na wa'azi, kowa gurgurdan hankalin shi. To amma na maganar fikihu. Saboda haka don Allah mu ji tsoron Allah. In ka ga malami bai da mazhab, ka gudu gare shi kamar yadda ake gudu daga zaki, domin me zai murguɗa nusus, zai murguɗa nassi nassi, ya halaka ya halakar. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙarshen zamani malamai za su mutu, in sun mutu mutane za su ɗauki jahilai su mai da su malamai, su yinka fatawa, su ɓace su ɓatar. Amma in ka ce mazhab za ka bi, ba malamin da kake karatu shi ba kake bi, kana bin shi ma da kai da shi duk kuna bin me na gaba. Saboda ku kuna kan gaskiya insha Allah.
Wancan abin malam. Wannan sakin mutumin da ya yi tafiya. Shi idan raja'i ne ya riga ya abu ya dawo ya sadu da ita, ya nuna cewa ya dawo da ita kenan? In ba ba'ini ba ne sakin.
O in ba dole ya zama ba'ini nan. In ba ba'ini ba ne ya dawo.
Ta dawo.
Abun nan mai kyau wallahi. To walau abanaha thumma tazawwajaha, gashi kuma nan ya ce walau abanaha, mu karanta walau abanaha ay zawjatahu fi marad al makhuf, ya sake ta saki ba'iri, thumma tazawwajaha, sai sake aurenta, allati abanaha fi maradihi, wannan wanda yake ya rabu da ita sakuwa ba'ini qabla sihhatihi, kafin ya warke, min al marad alladhi abanaha fiha, cikin wannan ciwon da ya sake ta saki ba'ini, sannan kuma ya zo ya sake aurenta cikin wannan ciwo, fa kal mutazawwija fil marad, to kamar wanda aka aura ce, kamar wanda yake an aure ta ne cikin rashin lafiya, al makhuf, wanda yake na tsoro, wa fil fasad ko wa fil fasad wal istiqaq al fasq qabla wa ba'd, li'anna fasaduhu li'aqdihi wastahaq wa istihqaq al fasakh. Duk wanda ya auri mace kuma yana cikin ciwon da ake tunanin zai mutu, yana ciwon zuciya, jiki ya kumbura, ciwon koda, jiki ya kumbura, ciwon hanta, jiki ya kumbura, sai ya ce a ɗaura mishi aure.
Shari'a ta ce wannan aure an mai hukunci bil fasad, gurɓataccen aure ne, kuma istihqaqil fasakh nan a warware auren nan qabla wa ba'da, ko ya take ta ko bai take ba, a raba wannan aure. Dan me? Dan ba a so sai da ya zo mutuwa ya ɗauko mai gado ya shigo da shi cikin magada. Na ji wani ya ce na'am.
Haka ne ya kan kallon.
Ka gane? Wannan shine fikihu. Eh. A to ai shine muke ta yi magana wanda na mutuwa. Saboda haka shi wannan ala ko li'aqdihi, domin shi kullawan ne bai kyau ba. Wala ha ala aqallu min musamma. In ya take ta sai a ce abin da ya bata na sadaki musamma ne, ya ce zai yanke mata sadaki ne kaza wa sadaqil mithil, ko ya bata sadaki ne na irin ta, sai a duba wane ne yafi karanci a bata. Kun gane sadaq? Akwai as-sadaqul musamma, akwai as-sadaq al-mithl. To sadaqul musamma shine wanda zai mutum zai ce ya ba, misali yanzu mutum ya ce ya daura ma, yana so a bashi mata, ya ba da miliyan 1. Kun ga shi a baci miliyan ko? To kuma in an yi auren tafwid, nikah tafwid, an ɗaura aure, an baka mace, an yi komai, amma ba a ambaci yawan sadaki ba. Nan sai a zo a ce sadaqul mithl, tunda ba ambata ba, irin ta a garin su nawa ake bayar da sadakin ta, sai a ce a 200,000. To ya da miliyan 1 da 200,000 wane ne fi ƙasa? To sai a bata, sai a bashi 200, a bata kai 200 domin abin da wanta faltarawuf. Sannan kuma gado tsakanin su zai ba zai wato ba za su yi gadon juna ba. Walau mata ahaduhuma fil idda, ko da ɗayan su ya mutu a cikin idda. Eh. Eh? Akwai shubha, duk cikin da akwai shubha ba a haddi a cikin shi. Duk taki da akwai shubha babu haddi a cikin shi.
Magana ɗan da aka haifa yake.
Ɗan da aka haifa yunsab ilaiha, za a nasaba shi zuwa gare ta, ba za a nasaba shi zuwa gare shi ba domin ɗan zina ne. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf ko? Al maulud lahu, shari'a ba za ta ce an haifan maka ɗa ta hanyar haramun ba. Ɗan da shari'a take ba mutum shine ɗan da aka ɗaura aure, aure na shari'a. Amma ɗan zina shari'a bata baka shi ba. Domin ba yadda za a yi shari'a ta yadda cewa ɗanka ne alhali baka bi hanyar me? Baka bi hanyar shari'a ba.
Shubha da ta zo aka ramaka Allah, ana kiran yaron ɗan zina tunda akan shubha.
A'a, ba za a kira shi ɗan zina ba, amma wurin gado ba gado. Ko? To, walam yazu khul'ul marida. Ba an ce namiji in yi yadda aka yi matar shi ta yi hul'i, shi bai da lafiya, lokacin ciwon mutuwa, cewa an tasa ko amma zai gaje ta, amma za ta gaje shi ba zai gaje ta ba ko? To walam yajuz, yani yahrumu khul'ul marida, mace da bata da lafiya ita kuma ya haramta ta yi hul'i. Mace ce bata da lafiya sai ta zo ta ce wa mijinta tana ganin ko tana so ta haramta mishi, tana da dukiya shi kuma fakiri, tana so ta haramta mishi gadon ta, sai ta ce ga kuɗi daidai ka sake ni. To wannan haramun ne mace ta yi hul'in nan. Shine aka tambaya aka ce wa hal yuraddu aw bil mujawazi li irthihi yawma mautihi wa wuqifa ilayhi ta'wilani. Lawma mautiha ta'wilani ko? Shin tunda an ce ya haramta mace ta ba mijinta kuɗi tana cikin ciwon da ake tsoron mutuwa ya sake ta, ya haramta, to in har ta ba shi kuɗin fa, hal yurad?
Za a ɗauko kuɗin ne a dawo da shi, kuɗin da ta bashi bayan kuma ta mutu, za a dawo da kuɗin ne? Al mujawiz li irthihi, ko za a duba a gani tunda zai yi gadonta, tunda cikin mutuwa, ciwon mutuwa ne ta sake shi, zai gadonta, sai a duba gadon shi da wannan hul'i wane ne ya fi yawa? Shin wannan hul'i ya wuce gadon shi? Domin namiji yana gadon matar shi, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun, ko? Shin wannan dukiyar da ta bashi ta yi hul'inta ta fi yawa akan abin da zai samu gado? A ce ba ta da ɗa, tana da nisfu dukiya, ita kuma ta bashi thuluthain. Shin abin da ya wuce shine za a mayar mishi yawmin mauti, a lokacin da ta mutu, wa wuqifa ilaiha, wuqifa ilaihi, wa kawo alƙali ko wani adili a ce ga dukiyar nan da ta yi hul'i da shi, ka tsaya sai an yanke hukunci, an ga abin da zai gada daga matan nan, kuma an ga kuɗin hul'i, a gani wane ne ya fi yawa. Abin da ya fi yawa, in hul'in ya fi yawa, sai a cire dukiyar gado a bashi, abinda kuma yake sama da gadon nan a mayar. Shin wannan abun ta'wila ne? Akwai ta'wili biyu daga maganar Malik. Wa inna qasa wakiluhu an musamma, mutum ne ya aika wakili ya ce je wurin matata ka karɓo min kuɗi hul'i, ta bani kuɗi in rabu da ita. Ya sa wakili tsakanin shi da matan nan. Shi kuma naqasa wakiluhu an musamma, ya ce ka je ka karɓo miliyan 1 a hannunta. Shi kuma wakili da ya je sai ya karɓo 500,000, ya rage daga abin da wakilin shi ce. Lam yalzam, to bai lazumta shi wannan saki, tunda ba cika sharuɗan shi ba. Shi miliyan ya ce kuma an kama 500. Aw atlaqa lahu, to wannan wakilin ba wai ya ce ga musamman ka kawo min miliyan ba ne, atlaqa lahu, kai ka je ka karɓo wurin matata dukiya ta yi hul'i, bai gaya mishi ko nawa ba ne, aulaha, ko kuma bai gaya mata ba. A nan wurin halafa annahu arada khul'il mithl, shi namijin za a ce rantsuwa lokacin da kai wannan itlaqin cewa karɓo maka kana nufin itlaqil mithl. Don itlaqil mithl ne, to wannan shari'a za ta yarda da shi. Wa in zada wakiluha, in kuma ita kuma wakilinta ne ya ƙara akan abin da aka ambata, fa alaihi az-ziyada, to akan shi akwai wannan ƙari. Wa rudda al-mal bi shahadati sama'in ala darar. In mace tana da shaida, amma shaida an ji ne labari, ba gani aka yi ba, ba shahadatu qat'in ba ne, ba idon ya ga miji na cutar da ita ba, shahadatu sama'a ne, an ji labarin cewa wani yana cutar da matar shi. To irin wannan ruddal mal bi shahadati sama'in ala darar. Mace ce ta ba da kuɗin hul'i, ashe miji na nan na cutar ta, sai aka samu shaida ta ji cewa yana cutar ta, sai a ce a ɗauko kuɗin nan da ta fanshi kanta na hul'i a dawo mata da shi, domin me? Da cutar wannan ya isa a raba ta da shi ba tare da ta ba da kokobo ba. To shaida ta ji ko ba adalai ba ne aka ce, amma me za a ƙara? Wa yaminuha ma a shahidin, sai ta rantse lalle mijinta yana cutar da ita, kuma a samu shaidu ɗaya namiji, aw imra'atayn, ko shaidu biyu mata. Wala yadurruha isqatul bayyinati mustar'iya, wala yadurruha, abinda bai cutar da ita a dawo mata da kuɗinta shine isqatul bayyina, domin ba an ce tana da dalili amma ɓoye yake ba, almustar'iya wanda yake ana kula da shi ne, wato ba dalili bayyana ba, tana da dalili bayyane ce wanda yake asirce aka yi shi, Cewa mijin nan na cutar da ita, bata bayyana shi ba har ta ba da kuɗin hul'i. Da ta ba da kuɗin hul'i ta saku saki kuma ba'ini, ta saku saki ba'ini. Sannan kuma shari'a da ta ji cewa ai yana cutar da ita, sai aka ce a dawo da kuɗin hul'in nan ya dawo mata ko kuma tana nan ta me ta saku. To shin wannan bayyana wadda aka ɓoye ta ɗin nan bai cutar da matan? Ba za a ce to me yasa kika ɓoye ba, saboda haka tunda kin ɓoye wannan bayyana an riga an ba da hukunci, kin ba da kuɗi shikenan. A'a, bayyanan nan ba zai cutar da ita ba domin ta ɓoye. Ita ce albayyinatul mustar'iya wadda yake aka ɓoye alal asahi akan magana ta tafi inganci.
Kafin malam ya tsallake nan. Mafi yawanci akar makallahu yanzu akwai maza da yawa waɗanda ke cutar da matansu, kuma matan za su ɗauki ƙara su kai kotu. Shi kuma mijin in ya tafi yakan iya ɗaukar lauya, sai alƙalai su ba da shawara maimakon ya zo ya baki wahala. Ga dai shaidu ya bayyana abubuwan da yake yi ya saba. Sai alƙalai su ba da shawara kada ya bata wahala, sai ya ce ku yi hulɗi kawai ya sallame ki. Shin hakan ya yi?
Shi alƙalin ya san cewa tana cutar da, yana cutar da ita?
Ga shaidu sun bayyana ko
In shaidu sun bayyana to wannan ba bayyana mustar'iya ba ce. Inda ya bayyana, to alƙali azzalimi ne.
ya bayyana,
Azzalimi alƙali. Wannan ana maganan bai bayyana ba. Matar tana da hujja amma hujjan nan ta ɓoye. Me yasa ta ɓoye? Dan tana ƙoƙarin dai ta rabu da mutumin nan don cutar da ita da yake, sai ta ce ita ta yarda ta yi hul'i. Alhali tana da hujjan da ya kamata alƙali ya sake, irin wani alƙalan da ake tsoro. Sai ta ba da kuɗi ta yi hul'i. Tana ba da kuɗi ta yi hul'i, sai ta sake dawowa ta ce to ga daman shaida mutumin nan na cutar da ni, saboda haka ina neman alƙali ya mayar mun da kuɗi na. Shine aka ce a mayar mata da kuɗinta, kuma wannan abu da ta ɓoye bai cutar da ita a wannan ƙadiyya. Eh. Eh.
Idan ta dawo da shi, ta dawo da shi cewa yana cutar da ita. Sai alƙali ya canza.
Ya canja me?
Daga hulɗi zuwa sakin cutarwa.
Eh.
Sakin ya canza.
A bai canja ba, yana nan ba'ini, yana nan ba'ini. Ta fanshi kanta da kuɗi, fansa ba'ini, sannan kuma kuɗinta ya dawo mata domin ta yi wayon ɓoye dalilin da ya sa tana ganin cewa in ta fitar da wannan dalili za a ɓata mata lokaci, za a cutar da ita, ko za a yi samu azzalumi, shi yasa ta ɓoye, sai daga baya ta fitar da shi. Eh.
Irin wannan kes
Eh.
yanzu haka muna cikin sa.
Eh.
Neman ƙara samun ƙarin haske.
Eh.
Don aure ne aka yi, ita tana son shi, amma ta kai ya fara cutar da ita ba tare da an sani ba, sai daga baya labarin ya fara isa.
Ta ji shahadatu sama'in kenan.
Yawwa, don ya kwashe lefen da ya yi mata ya sayar. Ya fara ɗaukan nata 270,000, ya ɗauka ya sayar. Yana maganan zai sai da wasu kayayyakin ɗakin ma wata wanda za ta aurar da ɗiyarta. So idan aka kwashe kayan an yi laifi a nan don kamar ba ta da wani.
Kayan na waye?
Kayan Ita aka yi wa.
Mallakan waye? Mallakan ta ne.
Mallakan ta ne.
Shi ne mijin take kwashe kayanta yana sayarwa domin ya aurar da wata ɗiyar shi.
Ba wata mata ne a wani wuri za ta aurar da ɗiyarta zai sayar mata.
Oh, shi kuɗi yake so.
Shi kuɗi yake so, exactly.
Ya talauce yake sayar da kayan matar shi.
Haka.
Duk shi na sauƙi ko? Ya to yana da haƙƙi, mutum ya talauce sayar da kayan matar shi bai da haƙƙi. Dukiyar mace dukiyar ta ce, mallaka cikakka. Mutum bai da haƙƙi ya ɗauki kwabon mace. Kwabo.
A nan a karmakallahu idan aka yi amfani da ƙarfin Iyaye su kwaso wasu daga cikin kayan don mata wanda za ta yi amfani da shi, a dawo a ije mata.
Ba ma ƙarfin iyaye ba.
Na'am.
Tunda ta ga mijinta ya talauce yana sayar da kaya, ta kwashe kaya masu kyau ta kai gidan uwayenta ta ajiye. Su zauna kan tabarma.
Na'am. Allah ya saka da
Shehu da mata ko shahid au imra'ataini.
Za su iya zama kamar iyayenta ko yayyinta ko ƙannenta?
Eh, kowane irin mata ne guda biyu zai yi. Nan me yasa ka ce shahidi ɗaya ko mata guda biyu? Domin qadiyya ce da ta tattaru da dukiya, ma'aluha almal. Dama mata biyu suna shaida da yamin na mai dukiya don a tabbatar da dukiya ko a kore dukiya. Haka. Wa bi kauniha ba'inan, kuma aka ce wannan sakin ya kasance ita ba'ini ne na ƙarshe ne, la raj'iyya, ba wanda yake ana iya dawo da ita ba. Aw li kaunihi yufsahu, ko irin auren da daman da an yi shi ana sake bila talaqi, ba tare da sake ba. Misali ya kawo shi yufsahu bila talaqi ka nikahi khamisa. Mutum ya je aure mace, yana da mata huɗu, ya je auro ta biyar, wannan ba tare da talaq ba, kawai warware auren ake yi, bai ma kullu ba, saboda ka ana warware shi. Wa mahram min nasab, haka nan wanda ya auri ƴan uwar shi a jini, auren raba shi kawai ake yi. Aw sai aure da ko ya auri ƴan uwar shi wanda suka sha nono ɗaya da ita. Aw sahrin, ko sun haɗa wato surutaka sarukuta, fa yuraddu al-malu al-mukhala'a bihi li adami musadafatihi khal'ihi mahallan. To irin wannan za a mayar da dukiyar da aka yi hul'i da shi, domin asalin auren ma bai kullu ba, balle a ce hul'i ya samu wurin da zai sauka. Aw li aibin, ko li aibi khiyarin bihi, ko sababin wani aibi dama wanda da shi ana warware aure. Aw qala in khala'tuki fa anti taliq thalathan, koko mutum ya ce ma matar shi in na sake ki to ke sakakka ce saki uku, la in lam yaqul thalathan, amma in bai ce saki thalathan ba to khul'in na da mahalli, amma in ya ce saki uku ne to khul'in bai da mahalli. Wa lazimahu talqatani, abinda zai lazimce shi saki biyu. Wa jaza shartu nafaqati waladiha muddat rida'i, abinda kuma halatta ayi khul'i da shi nafaqatu waladiha muddat rida'i. Mace ne za ta ce na yi hul'i da kai miji akan ciyar da ɗanta lokacin tana da ciki, cewa lokacin da take shayar da shi maimakon ka ciyar wannan kuɗin na yi hul'i da kai, wannan ya halatta a yi haka. Fala nafaqata lil hamli wa saqata nafaqatu zawj, kuma saboda haka babu nafaka, ba abin da zai bayar lokacin da take da ciki, kuma nafakan da miji zai bayar au ghairi ko wani shi duk shi ma ya zama ya faɗi. Wa za'idu shurita, ko wani abu wanda aka yi ƙari akan cewa in yaro shekara 2 za a ƙara man shekara 1, wannan ƙari da aka yi dukansu ya faɗi, kamar mautihi, kamar yaro ya mutu. Domin ta yi sharaɗi misali, shayar da yaro shine dukiyar da zan baka ka sake ni, ya yadda. To sai yaro yanzu ya mutu. Yawanci ana shayarwa shekara 2 ne ko? Bayan shekara 1 sai ya mutu. To kun ga kenan kamar mijin an ɗauke mai wahala ne na shekara 1. Ɗayan shekara yaro ya mutu. To wannan duk da haka bai cewa a dawo mishi da kuɗin shekara 1, ta saku saki ba'i ne. Wa in matat aw in qata labanu, haka nan in ta mutu ita matar ba zai ci a da mishi da wani abu ba. Aw in qata labanu, koko nonon ta ya tsinke wanda take shayar da shi.
Aw waladat waladaini, ko ku ta haifi wato tagwaye guda biyu, fa alaiha wa alaihi nafaqat, sannan kuma akan shi da ita nafaqatul abiq wa sharid, abinda za a biya na bawan da ya gudu da kuma raƙumin da ya gudu, illa li shartin, sai dai an ba da wani sharati, la nafaqata ko la nafaqatu janin, banda nafaqa na wani ɗan da ke ciki, illa ba da khuruji, sai bayan ya fito daga cikinta. Wa ujiza ala jam'ihi wa ujbira ala jam'ihi ma ummihi. To shi kuma yaron nan in ɗan baiwa ne, to dole a tilasta cewa a bar yaron nan tare da uwarshi, domin ba su a raba baiwa da ɗanta. A musulunci ko da yake za a iya mallakan ɗa daban, za a iya mallakan uwa, to amma ana tilastawa ba a son a raba su. Haka nan kuma wa nafaqati thamaratin lam yabdu salahuha. Kun san cewa duk dukiyar da yake bata bayyana cewa za ta yi kyau ba, an hana a sayar da ita, amma a wurin hul'i an yadda. Masara ce an shuka tun kafin ta yi kai, mace ta ce zan baka wannan masara tun kafin ta yi inganta ta yi kyau, a ce zan baka ita ka rabu da ni, ya yadda. To wannan akwai ƙaulani, magana guda biyu, tunda an hana bai'i da ita, amma wurin abun nan akwai magana biyu. Ina gani mu tsaya nan.
Wannan kulki suka zo yi na abin da shi sai ya sake ta ya ce bayan ya faɗi abin da yake buƙata, ita kuma sai ta ce lokacin da za a kawo ta gidan shi, an kawo ta da gara da gado da kujera da katifa Daga gidansu, sannan har da manya-manyan kaya, manyan riguna da kayan kicin duka wanda haƙƙin shi ne, amma an haɗo ta da shi wanda ya yi ta amfani da shi, ya ci garan nan, ya kwana a kan gado da sauransu.
Eh. Nata daga gidansu.
Sai ta ce to ita ma mulkinta, mulkin da zai yi dole ne a yi valuing waɗannan abubuwan da ya yi, a cire kuɗin da yake buƙata a ciki, in ya rage a dawo mai da, in ya fi kuɗin da abin da ta cika da shi. Za a iya tafiya a kan haka a makalau.
Wato miji ne yadda cewa abinda mata ta zo lokacin da ya aure ta, ta zo gidan shi da shi, wayannan abubuwan a yi musu kima ko a cire daga kuɗin kul'in da zai mata, ya yadda.
Ita ma
Eh.
Namiji baya kulli ya mace.
Eh, mace ke kul'i, amma ai ta ba ita za ta ba da dukiya ba. Sai ta ce to ai ta riga ta shigo da dukiya a gidan, saboda haka abin da ya yanke mata misali miliyan 1, sai ta ce to cikin miliyan 1 nan a cire kuɗin gado, kuɗin kaza, kuɗin tufa, kuɗin a cire shi. Sai ya yadda, to yayi. Eh, ko ba kai Kirfi ba?
Akar makalla, shi ba wai sai ya yarda ba, tunda ba haƙƙinta ba ne ta kawo gara, ta kawo gado, amma ta kawo kuma yi amfani da shi.
Eh.
To ita ba ta yarda ba, kuɗin da ya ce ta bashi, to dole a kimanta amfanin da ya yi da gadon da abincin da ya ci da kayan da, to dole a cire wannan daga cikin miliyan 1 da ya ce ta bashi.
Sai kuma ya ce ya yadda.
A alƙali wannan takaddaman alƙali zai iya duba wannan abun ya shiga
Shi in ya ce, in ta ce mishi zan baka kuɗi amma zan cire duk abin da na zo da shi kai amfani da shi, ko ba haka ba, ya yadda, kullu yayi.
In bai yarda ba, alƙali zai iya dubawa.
In In bai yadda ba, shi kenan sai a shiga tsakanin su a ga kai me kake so a baka ka saki matan nan dai. Sai alƙali ya shiga cikin su. In ya duk abin da aka yanke shi ne, in ya zama daidai da sadakin shi ko sama da sadakin shi ko ƙasa da sadakin shi, duk abin da aka ga ya dace da halin su biyu, shikenan sai a mata kulli. Wa alaikum salam.
Yawa ƙaran neman rabuwar aure saboda cutarwa, mata sukan yi shi bayan sun koma gidan sun yaji daga can gida sai su zo kotu. Sai aka ce duk wanda ta zo kotu daga gidan iyayenta, kar a ba ma miji kuma kar a mata abin da take so har sai ta koma ɗakin.
Sai ta yi ƙara daga can sai a shiga cikin matsala. Wannan ya kamata.
Wa alƙali ya ce ba zai ji kukan mace ba sai ta koma ɗakinta.
Ɗakin ta sai ta zo ta yi ƙara daga ɗakin ta maimakon komawa gidan iyaye da sunan yaji.
To in dukanta yake yana cutar da ita fa? Alƙali bai kamata, wannan baya cikin sharuɗan alƙalanci. Ba ruwanka daga inda ta fito. Kai dai mace ta zo ta kawo ƙaran cutarwa da miji da yake mata, abinda za ka nema bayyana. Ki kawo dalilin ki da wannan yana cutar da ke. In ta kawo dalili wanda ya gamsu, to wannan alƙali sai ya raba ta da wannan miji. Amma cewa kin fito daga wuri kaza, wannan ba hurumin shi ba ne. Domin wani abu in an yi haka, to maza za su samu wannan babi ƙofa suna cutar da mata iyakan cutarwa. Wani duka yake yi sai ya fasa, ba abin da ba sa yi. Saboda haka mace baya halatta ta zauna. Akwai macen da ta zo mana gashi nan duk ya fasa mata baki, ya fasa mata fuska. Mace sosai gashi nan. Wannan ya isa kawai a raba ta da mijin nan kyauta. Ana magana wanda yake ɓoye, misali da ta yi wani abu ya yanka yawan zaginta, aibanta ta, aibanta uwayenta. Kun ga wannan abu in dai ba wannan zamani ba da yake da rikoda, yana da wuya. Ko duka wanda yake a fuska, mari. Duk mai marin matar shi, ya mari matar shi a fuska, tana da haƙƙi a sake, alƙali ya sake ta.
Haka rawan na gane maganar malam kamar wannan dokan ya fito daga tagwaye cewa su alƙalan suka aiki da ita, yanzu ya za su alƙalan?
Eh. Eh. A alƙali yana da iko ya yi aiki da abin da shari'a ta ce mishi. Tunda ba a ce lalle mace za ta kawo ƙara ba sai ta zo daga cikin gidan mijinta. To ɗauka ma gidanta ne, shi ke zaune a gidanta, ko babu haka? To shi kenan sai ya je haya ta koma gidan shi? Eh? Ko suna zaune gidan uban? A wannan ba sharaɗi ba ne, baya cikin hurumin sarki alƙali. Eh.
Game da aka ce aka yi maganar cewa idan ya sake ta a cikin rashin lafiya sai ya rasu, sakin na nan amma za ta gaje shi. Sakin ya raba alaƙa har ta ce bari ma mijina wanka a matsayin matan shi jana'iza.
Wanya in dai akwai igiya raji'i ne, in dai raji'i ne za ta iya mishi wanka. Amma in ba'ini ne, to wannan alaƙa zaujiya ta rabu har abada. Eh.
Amma an kawo kaza kamar shi sakin na cikin rashin lafiya ne ake tsammanin rasuwa zai rashin
Eh. Wanda ake tsammani
zai rasu, ya sake ta, aka ce saki bai yi ba.
eh. A'a, wanda ya saki matar shi cikin lokacin da yake rashin lafiya ya danganta, shin saki na farko ne raji'i, ko na biyu ne raji'i, ko na uku ne ba'in. Dukansu in ya mutu a wannan ciwon yana gadon su, ko da ta ƙare idda ta zama ba'ina, tana gadon shi. Ko tana ma ta ƙare idda ta zama ba'ina, ko ta ƙare idda ta auri wani namiji, shi ma ya fara rashin lafiya. Idan ya fara rashin lafiya ya sake ta, ta yi iddar shi ta ƙare, ta sake aure mai, to na farkon nan ya mutu za a zo a bata gadon shi, na biyu ma a bata gadon shi, na ukun kuma ya mutu ita ma a bata gadon shi. Eh? Eh. Eh. Wa alaikum assalam. Eh, eh. Ta kaba daidai take da idda. Na wafati ba talatata arba'ata ashhur wa ashara. Eh? Ana nufi ta ƙara idda da ta kaba, ta aure wani namiji na daban. Amma wancan na farko ya sake ta ne lokacin da bai da lafiya.
Saboda haka tana nan da gadon shi domin ya sake ta lokacin da bai da lafiya.
Malam, tambaya na a nan shi ne, malam, sai zama tun da za a ba ta gado ko tana gidan wani, tana gidan wani ta kaba, tun da za a ba ta gado, tun da tana gidan wani ba sai ta yi ta kaba ba na wafatin. Wanda yake nan za ka iya ta kaba shi wancan na baya.
A'a, mutum ne ya sake matar shi, sai in ya sake matar shi wani irin idda za ta yi? Iddatu talaq ba? Wata nawa? Jini uku. Jini uku, in ba ta jini kuma wata nawa? Wata uku. Ta zama ba'ina ko? Sai wani miji ya aure ta. To da wani miji ya aure ta, sai wancan da ya sake ta a wannan ciwo sai ya me? Sai ya mutu. To kana nufi wai ta mai ta kaba shi kake tambaya? A bai kamata ka tambaya ba. Ka san me yasa? Daman takaba, iddat takaba, iddatul wafa tana bambanci da iddatul talaq, domin shari'a ta kula da wani abu. In mutum na nan da ran shi ya sake mace, to ya isa ta yi jini guda uku a tabbata ba ta da ciki, domin yana da rai, zai iya kula, zai sani. Amma mutum ya mutu, ba zai iya kare haƙƙin shi ka a jingina mishi ɗan da ba nashi ba. Sai Allah ya ƙara wata ɗaya akan takabaccen da kuma kwana 10. Hikimar shi ne, duk cikin da ya yi wata 4 da kwana 10 zai fara motsi, za a ce lalle akwai ciki. Me yasa aka ƙara kwana 10? Aka ce domin ɗiya mace ba ta da saurin motsi akan namiji, sai aka ƙara kwana 10 a kai domin ya haɗa da har ɗiya mace. Saboda haka duk macen da ke da ciki wata 4 da kwana 10, in dai akwai cikin nan za ta fara jin me?
Motsi.
Za ta kaga ana ƙara kare haƙƙin mijin da ya mutu, don ba wanda zai kare haƙƙin shi. Ashe kenan da ta yi iddan wata 3 bayan ta rabu da wancan, ya isa cewa lalle ba ta ɗauke da ɗan shi. Shine bambancin su biyu.
Ba kwantaccen ciki kenan, malam.
Ba kwantaccen ciki, wato babu shi a shari'a. Akwai abin da muke kira tanakudi ƙwarai da gaske. Allah ya saka wannan idda don a tabbata babu ciki. Allah ya saka jini, har ma ana istibra'i. Istibra'i, kaga mace tana istibra'i da iddarta. Kamar ɗiya ce wanda ba baiwa ba, ta yi zina. To an ce sai ta yi istibra'i. Istibra'i shine jini uku don a tabbata mahaifarta babu ɗa. Shine shari'a ta saka wannan istibra'i. Mace mijinta ya sake ta, ta yi idda tsarki guda uku don a tabbata ba ɗa. In mutuwa ne kuma wata 4 don a tabbata, wata 4 da kwana 10 don a tabbata babu ɗa. Ta yaushe kuma in za mu je wani babi can sai a ce maka ɗa zai yi kwance wata shekara 5. Kun fahimta? Ko a je wani babi can a ce maka mace na da haila, tana ciki kuma tana me? Ai ita hailan ce alamun babu me. To akwai tanakudi a wannan babi, amma yanzu ilimin zamani ya warware wannan matsala kakaf. Saboda haka ana iya amfani da ilimin zamani. To wani zai ce a'a, to ya za ku ci haka? Eh, wa ya fara? Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shine na farkon da ya fara amfani da ilimin zamani ya warware matsalan fiqihu. Ina shaida ku? Gashi nan, rawahu Malik, Bukhari da Muslim duka. In dai uku nan sun rawaito abu, ka sani dai ya me? Ya tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin tsoron cewa mace da ke shayar da yaro in ta ɗauki ciki za a samu matsala. Ko dai yaron ne ya cutu ko da ciki ya cutu.
Sai yunƙurin cewa zai haramta duk mace mai ciki a ƙyale ta sai ta shekara 2 tana shayar da ɗanta. Ta share shekara 2 ka sadu da ita, tsoron ka ta ɗauki ciki, ciki zai cutar da yaro, yaron da ke ciki da ko yaron da ke waje. Manzo Allah alaihi salatu wasalam sai ce sai na duba mutanen Romawa da mutanen Farisa, mutanen Iran da mutanen Rome, sai na ga suna yi, macensu ga ta da goyo tana shayarwa, kuma mazajensu na zuwa matansu, kuma suna ciki, kuma bai cutar da 'ya'yansu. Ya ce da na ga haka sai ya ce kuma ku yi haka. Wannan hukunci ya zo ne wahayi? Ya zo ne daga istiqra'i, ya karanta scientific analysis ne. Ashe wannan istiqra ɗin nan da muna amfani da shi har da abubuwan da yake ba gaibiyat ba ne, da yanzu muna can gaba, Turawa ke bin mu a baya. To amma mun kulle kwakwalwarmu, mun yi inkari fiqihu. Fiqihu ne ke buɗe maka afaq. Kun ga Rabi'a tun da ya rasu, Malik yake cewa zahaba halawatul fiqh bi maut Rabi'a. Zaƙin fiqihu ya tafi da Rabi'a ya mutu. Da malamai sun bi irin Rabi'a, a yi amfani da hankali wurin fitar da hukunce-hukunce. A'a, sai aka koma kawai sai nassi. Nassin nan Shawafi'a su suka kawo, suka tsananta kuma suka gurɓata hankalin mutane game da wannan. Har Al-Ghazali a cikin Al-Mustasfa yana cewa wannan ilimi da yake aqli mahad, kamar handasa, ya faɗa handasa da hisab da sauransu, duk shari'a bai kwaɗaitar a yi su ba, kuma ba su da amfani, domin ko an samu amfanin su, amfani na duniya ne mai gushewa. Shi kuma Alƙarafi da yake Maliki ne, shi kuma ya ce a'a, ai duk alƙali ko hakimi da bai san ilimin lissafi ba, bai san handasa ba, bai san tib ba, to ba zai samu gaskiya a wasu abubuwa hukunce-hukunce da zai ba. To kun gashi da sun bama fiqhul Maliki tuntuni ya nawwara hankalin kwakwalon musulmi, da yau mu da ke kera mota. Amma a'a, bayan Malik ya tafi sai Shawafi'a suka zo akan nassi, nassi, nassi. In abu babu nassi sai ka tsaya. Wa idza adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamus. Da suka bi wannan innan shine muka attalnahu, muka ta'tilin shi, kuma Shawafi'a ne suka kawo mana shi a cikin shi yasa gashi nan tasawuf ya shigo da inhirafat ya shigo. Har yanzu Boko Haram duk shi ne imtidad din shi ne. Mutum ya ce Boko Haram amma ya riƙe AK-47 da Turawa suka yi, ya riƙe abun nan yana ɗaukar hoto suna filla kan mutum musulmi yana la ilaha illallah suna kashe shi. Allah shirya da mu. Amin.
Akwai injiniya Abubakar da zama na biyan kamar yana asibiti ba da lafiya. Muna fatan a sashi da ƙara mai lafiya da ƙara mana. Akwai Muhammad Awal Karatun da suka samu haɗari, shi ma Allah ya ƙara mai lafiya. Wanda yake ba da lafiya, shi ma Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mana lafiya. Saboda akwai ɗan kwamitin fata ana insha Allah ranar Lahadi bi izinin Allah ta'ala. Gobe Asabar, to gobe ba a tashi da
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa raham Muhammadan wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka malam da ke karantar da mu, Allah ka ƙara mishi lafiya. Sarki ya ƙara mana ilimi da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki da ka iya tasowa, roƙon Allah waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Allah ga mu gare ka, duk wanda muka haɗu a wannan wuri Da wanda suke kallon mu da wanda suke gidajensu, kowa yana da bukatun shi na alkhairi. Allah ka biya mana bukatunmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Muna roƙon ‘yan uwa su samu cikin addu'a wannan aiki da wannan bawan Allah ce zai yi. Mai addu'a, na san a cikin ku wasu in suka yi addu'a Allah zai amsa. In aka fara aikin kar a tsaya sai an gama. Muna roƙon Allah ya sa a gama aikin toilet ɗin nan. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.